Masana a Najeriya na zargin wasu bankunan ƙasar da taimakawa wajen bunƙasar ayyukan masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, saboda yadda ake amfani da su wajen sarrafa kuɗaɗen da ake biyan diyya da su. Masana sun ce ya dace a samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma bankuna domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda wanda ke ci gaba da ta'azzara yanzu haka. Dangane da wannan zargi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro da Yahuza Getso, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Malam Yahuza Getso, a matsayinka na masanin harkar tsaro a Najeriya, ya kake kallon wannan zargi da ake wa bankuna?
To, biri ya yi kama da mutum, saboda akwai abubuwa guda biyar da ya kamata mu kalla. Abu na farko, akwai kuɗaɗe waɗanda ake yin karo-karo tsakanin dangi, mai 1,000, mai 2,000, mai 200, mai 300. Akwai dangogin da suke tara kuɗin ta wannan hanyar. Sannan na biyu, akwai kuɗaɗen da ake yin musayarsu ta hanyar sayar da wasu kadarori, wanda ya kamata a ce cinikin waɗannan kadarori sau da an yi su, sakamakon yawan kuɗin ba sa iya biyuwa ta hanyar kuɗi wato na takarda, sai an je banki. Sannan hanya ta uku, na samu kaiwa ga su waɗannan 'yan ta'adda a gurare mabambanta, kuma a jihohi da yawa, kuma a ƙananan hukumomi da yawa, kuma a dazuka da yawa, inda suka yi min tayin nuna mun a yanayin kuɗaɗen da suke karɓa, wanda yana daga cikin abubuwan da suka shigar da ni guraren don bincike. Sannan abu na huɗu, jami'an tsaro masu bincike na sojoji da na 'yan sanda da na DSS, ɗan hukumomin tsaro waɗanda suka taɓa kama masu aikata waɗannan laifuka, wanda suka same su da kuɗaɗe, ta bayyana a fili cewar cikin irin kuɗaɗen da suka nuna wa duniya ta gani, akwai kuɗaɗe waɗanda suke naɗe a naɗi irin wanda ake cewa na rafa na banki, wanda babu yadda za ka yi ka ce a samo irin waɗannan kuɗaɗen a wannan yanayin in ba daga banki za a same su ba. In muka kalli wannan da kuma waɗansu sauran dalilai masu yawa cewar kuɗaɗen nan akan ce an kai miliyan 10, an kai miliyan 50, an kai miliyan 30, kuma waɗannan kuɗaɗe duka daga bankuna suka tuko. Da haka kaga da wannan sun isa hujja da madogara a matsayin cewar lallai akwai dalilan da za a iya tuhumar bankunan akan wannan bigire.
Wato ga alama dai kamar ba a aiki tare tsakanin bankunan nan da jami'an tsaro, shi yasa matsalar take karuwa.
To ai matsalolin cin hanci da karɓar rashawa su ne suka sanya haka. Akwai kuɗaɗe da yawa da ake shigar da su banki, amma ba a sa su a asusun banki. Ana kai su bankuna a matsayin maƙudan kuɗaɗe, a kirawo masu sana'ar nan ta canji su zo bankin su ɗauki waɗannan kuɗaɗen a wasu lokuta, ko kuma a kai musu waɗansu gurare. Su kuma su kawo kuɗaɗe na ƙasashen waje. Kuma wannan ana haɗa kai ne da jami'an bankuna na bankuna da dama, waɗanda ba zan iya bayyana cewa ga inda ake yin wannan ko inda aka yi wannan ba. Amma dai na tabbatar idan manya-manyan jami'an bankuna suna jina da kuma wato su masu yin irin wannan mu'amalar, sun san wannan tana faruwa, kuma sun san na san tana faruwa, kuma sun san ina da hujja madogara wacce zan iya tsayuwa a kanta, wacce kuma ya kamata a yi wa tufkar hanci. In ba haka ba, za a iya samun matsalar da ba za a iya magance ta cikin sauƙi ba.
Ta wace hanya za a yi wa tufkar hanci?
To, hanyar da za a yi wa tufkar hanci hanya ce da bai kamata in faɗe ta da kafar yaɗa labarai ba.
Amma dai su jami'an tsaron sun sani.
Ai idan suna jina, ai sun san wa ke magana. Sun san da Yahuza Getso, kuma sun san mu'amala da take na bayanai da nake samar musu na tuntuɓar juna domin ganin cewar an samar wa ƙasa ta makoma, an fitar da ayi daga rogo.
Dr. Yahuza Getso, mun gode sosai da wannan bayani.
To madalla, na gode.
To madalla, yanzu kuma sai sharhin jaridu.
To madalla, barka da ƙoƙari. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ɗauko labarin da ke cewa a daren Lahadin da ta gabata ne wasu 'yan ta'adda sanye da kayan soji suka yi garkuwa da akalla mutane 30 a ƙauyen Tashar na Gulle da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Shaidu daga wannan ƙauyen sun tabbatar wa jaridar Daily Trust cewa da zuwan 'yan bindigan suka buɗe wuta, daga bisani suka yi wa mutanen ƙauyen ƙarya cewa su jami'an tsaro ne kuma sun je ba su kariya. Sai dai a ƙarshe suka dinga bin gida-gida suna kwasan mutane. A ƙarshe dai Daily Trust ta ce kakakin rundunar 'yan sandan wannan yanki, Abubakar Sadiq Aliyu, ya ce suna gudanar da bincike dangane da faruwar lamarin.
To daga nan sai Jamhuriyar Nijar da jaridar Actu Nijar ta rawaito ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasar ta ce sama da biliyan 600 na sefa ne yawan kuɗin da ta tattara a cikin shekarar 2023, kamar yadda ta sanar a ranar Asabar da ta gabata a wani taro da ya gudana a ofishinta da ke birnin Yamai. Jaridar Actu Nijar ta kuma ce shugabannin ƙungiyar ƙwadagon ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasar Sinayi sun ce waɗannan kuɗaɗe na wakiltar sama da kashi 99 cikin 100 na kuɗaɗen da aka yi hasashen za a samu a shekarar 2023. To a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, jaridar Actuality ta ɗauko labarin da ke cewa Rwanda ta mayar da martani da kakkausar harshe dangane da kalaman shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye yayin ziyararsa a birnin Kinshasa ranar 21 ga watan nan. Jaridar ta ce a ziyarar da ya kai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Ndayishimiye ya jaddada batun buƙatar amfani da matasan Rwanda wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Sai dai hukumomin Rwandan sun zarge shi da ingiza matasan ƙasar su ƙwace mulki. To sai ƙasar Angola da jaridar Jornal de Angola ta rawaito cewa iyalai 8,000 da suka yi zaman gudun hijira a Namibia bayan sun tsere daga matsugunansu saboda matsalar yunwa da fari za su koma gida a cikin mako mai zuwa, kamar yadda jaridar ta ruwaito. A jiya Litinin ne Firaministan cikin gida Francisco Furtado ya yi sanarwar daidai lokacin da ya kawo ƙarshen ziyarar da ya kai lardin Cunene, ɗaya daga cikin lardunan da matsalar ta shafa. To bari mu karkare da wannan labari dangane da rikicin Isra'ila da Hamas, inda da dama daga cikin jaridun ƙasashen waje suka ruwaito cewa rundunar sojin Isra'ilan ta ce mayaƙan Hamas sun kashe sojojinta 21 a cikin sa'o'i 24 a tsakiyar Gaza lokacin da ɓangarorin biyu suka gwabza fada a kan Yunis. Jaridar The Maker ta ƙasar Isra'ila ta ce mazauna yankin sun ce ƙazamin gumurzun da ya ƙumshi hare-haren bama-bamai ta sama da ƙasa shine mafi muni da suka gani a kudancin zirin Gaza tun bayan ɓarkewar yaƙi a farkon watan Oktoban da ya gabata. To abin da ya sawwaka kenan, godiya nake.
To an gaishe ki Zainab Ibrahim. Da haka kuma muka kawo ƙarshen zagayen farko na labaran, kuma a cikin sa kun ji 'yan ta'adda a Najeriya sun sace sama da mutane 30 a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Yanzu kuma kai tsaye za mu tsallaka ga zagaye na biyu.
RFI.
To a zagaye na biyun, 'yan ta'adda sanye da kayan sojoji sun kutsa kai wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, inda suka yi garkuwa da mutane fiye da 30. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun kutsa kai ƙauyen cikin talatainin dare, nan take kuma suka fara harbi a sama kafin daga bisani suka fara bi gida-gida suna kwasar jama'a. Bayanai sun tabbatar da cewa 'yan ta'addar sun bi bayan waɗanda suka tsere, inda suka riƙa kiran cewa su tsaya, su jami'an tsaro ne kuma sun zo ne don su taimaka musu. Sai dai bayan mutanen sun tsaya ne suka tattare su suka yi cikin daji da su. Har yanzu dai ba a ji komai daga 'yan ta'addar da suka sace mutanen ba, don haka iyalin suna cikin halin fargaba matuƙa. Gwamnatin Najeriya ta ce fiye da mutane 26,800 ne yake mutuwa duk shekara a wato a ƙasar sakamakon zukar taba sigari. Wannan bayani na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ƙarƙashin hukumar kula da hakkin masu sayan kayayyaki. Hukumar ta ce ƙididdiga ta nuna cewa mutane miliyan 4.5 'yan tsakanin shekaru 15 zuwa sama ne ke busa hayaƙin na sigari a kowace rana. A wajen wani taro da hukumar ta gudanar da aka yi wa take da "Kada ka kona makomarka", ta ce tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen wayar da kan mutane da kuma nuna musu illar shan taba sigari ga lafiyar bil'adama. Ƙungiyar 'yan jarida ta RSF ta ce mahukunta sun bibi 'yan jaridar ƙasar guda biyu, wato na Togo kenan, da ke fuskantar tuhumar da ɓata suna yanzu haka a kotu ta wayoyinsu. 'Yan jarida Luwa Lawson da kuma Anani Susu yanzu haka suna fuskantar tuhuma ta ɓata suna da cin zarafin guda daga cikin ministocin Faure Gnassingbé. Bayanai sun ce mahukunta sun riƙa bibiyar wayoyin hannunsu da na'urori na zamani tun 1 ga watan Fabrairu zuwa 10 ga watan Yulin 2021. Wannan na'ura da ake wa lakabi da Pegasus na zama tamkar na'urar leƙen asirin wayoyin mutane, kuma an sha tuhumar gwamnatin Togo da amfani da ita, amma ta musanta amfani da na'urar ƙirar ƙasar Isra'ila. Har yanzu dai gwamnatin ta Togo bata ce komai kan wannan zargi ba, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya tabbatar.
Ƙungiyar malaman jami'o'i a Ghana ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani kan abin da ta kira rashin biyan bukatun mambobinta da kuma yadda gwamnati ba ta mutunta su. Cikin bukatun malaman akwai buƙatar biyan kuɗaɗen fansho da garatuti na waɗanda suka yi ritaya, sai kuma adawa da yadda gwamnati ta kawo ƙarshen dokar ba da wasu kuɗaɗen alawus na waɗanda aiki yasa suka zarce tsawon lokacin su. Ko da yake jawabi a wajen taron ƙungiyar da ya gudana a jami'ar Accra, shugaban ƙungiyar na ƙasar Mr. Isaac Danko ya ce 'yan ƙasar su kama gwamnati da laifin duk wata matsala da ta shafi fannin ilimi yayin da suke yajin aiki. Ya ce kiraye-kirayen gaggawa da suke yi wa gwamnati akwai biyan alawus da ariyas da suke binta tun shekarun 2022 zuwa 2023. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana shirin ƙasarsa na taimakawa yammacin Afirka da dala miliyan 45 don yaƙi da ta'addanci da kuma tabbatar da tsaro. Blinken na waɗannan kalamai ne lokacin da yake shirin ganawa da shugabannin ƙasashen Najeriya, Cape Verde, Angola da kuma wato Najeriya kenan a ziyarar ƙasashen nahiyar Afirka da ya fara ranar 21 zuwa 26 ga watan da muke ciki na Janairu. Manufar ziyarar dai ita ce tattauna alaƙa ta musamman tsakanin kasuwanci, wato ta musamman tsakanin Amurka da ƙasashen yammacin Afirka, sauyin yanayi, lafiya, tsaro da kuma sauran matsaloli. Kusan dukkanin ƙasashen yammacin Afirka na fama da matsalolin tsaro da suke da alaƙa ta kai tsaye da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta nuna fargabarta a game da yiwuwar tashin hankali a Senegal sakamakon yadda gwamnati ke matsin 'yan adawa, manema labarai da kuma ƙungiyoyin fararen hula. Wannan rahoto na zuwa ne makonni kaɗan kafin ƙasar ta gudanar da babban zaɓenta mai cike da sarƙaƙiya. Ƙungiyar ta fitar da wannan rahoto ne daidai lokacin da ministar shari'a ta ƙasar Aissata Tall Sall ke ziyara a birnin Geneva, inda ta sake jaddada matsayar ƙasar na gudanar da zaɓe mai cike da inganci da baiwa kowane ɓangare cikakken 'yanci. Ya ce gwamnati, wato ta ce gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen ganin zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairu ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da zai zama abin alfaharin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar manoma ta Faransa ta yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani matuƙar gwamnatin ƙasar bata biya mata bukatunta ba. Wannan barazana na zuwa ne kwana guda bayan kammala wani taron sirri tsakanin jagororin ƙungiyar da sabon Firaminista Gabriel Attal. Ƙungiyar ta fusata ne kan yadda gwamnati ta shafe sama da shekara guda tana daga lokacin da aka tsara don yi wa dokar inganta rayuwar manoma gyaran fuska ta yadda za ta yi daidai da tsarin da ake ciki yanzu haka a ƙasar. Karfe 5:35. Lokaci ne na labarin tattalin arziki da kasuwanci, ga Nasiruddin Muhammad ya shigo.
Barka Rukayya.
Barkanka.
Shahararren attajirin nan Aliko Dangote ya kuma dawowa mukaminsa na wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, inda yake da zunzurutun kuɗi har dala biliyan 13 da miliyan 900 a shekarar 2024. Mujallar Forbes ce ta sanar da haka a wallafarta da ta yi da take bayyana mutane 20 da suka fi kuɗi a nahiyar. Mujallar dai ta kuma bayyana sunan attajirin nan na kudancin Najeriya Femi Otedola a matsayin na 19 a cikin rukunin sunayen, inda yake da dala biliyan 1 da miliyan 100. Otedola dai tun shekarar 2017 mujallar bata kuma sa sunansa ba a cikin jerin attajirai 20 da suka fi kuɗi a Afirka. Har yanzu dai Rukayya, shahararren ɗan kasuwan nan a Najeriya Femi Otedola ya bayyana cewa ya saka hannun jari a kamfanin siminti na Dangote da ke fitar da tan ɗin siminti miliyan 78 a kowace shekara. Wannan hannun jari da Otedola ya sa a kamfanin ya nuna yadda ɗan kasuwan ke da ƙwarin gwiwar cewa kamfanin zai ci gaba da samarwa Najeriya kuɗin shiga daga wasu ƙasashen ƙetare. Har yanzu dai ɗan kasuwan bai bayyana nawa ya saka a kamfanin ba, sai dai akwai jita-jitar cewa ya saka biliyan 24. Wannan bunƙasa dai da tafi na 2023 da tattalin arzikin ya ƙaru da kashi 30 cikin 100. Wato wannan bunƙasa da Tattalin arzikin ƙasar ya yi a wannan shekara ya fi na 2023 da kashi 10. Ƙasar dai mai adadin mutane miliyan 12 ta samu wannan bunƙasa na tattalin arziki ne sakamakon inganta harkokin noma, musamman ganyen shayi.
To an gaishe ka Nasiruddin Muhammad, lokaci yayi.
Na gode.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da mai sauraro cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'adan na batutuwa ma da suka shafi mata da ƙanana tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Matsalar garkuwa da mutane da nufin karɓar kuɗin fansa ko safararsu zuwa wani gari saɓanin nasu na ci gaba da neman zama ruwan dare gama duniya, musamman a tarayyar Najeriya. Matsalar dai ta shafi maza da mata, yara da manya, masu aure da waɗanda ba su da aure, kai har ma da marasa lafiya ba su tsira daga wannan iftila'i na yin garkuwa da su ba. A yau shirin Rayuwata ya ɗauko labarin wargaza wani tsarin safarar ƙananan yara don sayar da su daga yankin arewaci zuwa kudancin ƙasar da rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi bayan da ta gano yara bakwai da aka sace su daga jihar Bauchi inda aka kai su jihar Kano a shirye-shiryen safarar su zuwa yankin kudu maso gabashin ƙasar. To domin jin yadda batun nan yake, shirin ya gayyaci Usman Abubakar mai shekaru 12 da haihuwa kuma ɗaya daga cikin yaran da aka ceto, da kuma Comrade Abdullahi Yalwa, jami'i a ƙungiyar kare haƙƙin yara da mata ta Tambara da ke Bauchi kuma masanin zamantakewar ɗan Adam. Amma kafin nan, wakilinmu daga Bauchin Najeriya Ibrahim Malam Goje ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Ana dai zargin wata mata mai suna Ruth da satar yaran tare da safararsu zuwa Kano. Ɗaya daga cikin iyayen yaran, Malam Muktar Sa'idu, ya yi bayanin yadda ‘yarsa ta ɓace.
To yarinyar ta fita waje kenan da safe, iya kofan gida ta fita. An ce ma ta leka shago ne a kofan gida. In an buɗe shago ta zo ta faɗa. Sai aka ɗauke ta. Wallahi tun daga ranar da ta bata bacci ba ma iya yi. Daga ni har mahaifiyarta, hatta ma waɗanda suke yan uwa da abokan arziki. Mutum ba ma iya yin bacci, abinci ba ma iya ci. Duk wanda ya gani a wannan lokacin ya san na lalace.
Yanzu yarinyar da aka mika ta iya gane ka kuwa?
A ai yarinya na ina zuwa a da aka kira mu a Kano ma, muna zuwa da ta gani ma kuka ta kama.
Shi ma dai Malam Zulkiflu Muhammad da ya karɓi ɗansa Usman mai shekaru 7 ya miƙa godiya wa gwamnatocin Bauchi da Kano tare da jami'an tsaron Najeriya saboda ƙoƙarin da yi wajen samun nasarar ɗan nasa da ya ce har ya fara cire rai a kansa.
Na yi farin ciki sosai, musamman gwamnatin jihar Kano da gwamnati na ta jihar Bauchi. Abinda ta mana, Allah ya saka mata alheri, Allah ya sa lafiya. Jami'an tsaron Kano da namu na Bauchi.
A cikin jawabinsa, gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Muhammad da ya bayyana takaicinsa kan yadda ake sace yaran tare da canza musu yare da addininsu. To amma kuma ya roƙi al'ummar jihar da su nisanci ɗaukar fansa, yana mai gode wa gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sandan Najeriya kan wannan ƙoƙari nasu.
‘Ya'yan nan namu ne, kuma ina kira da Allah kada wannan ya kawo wani gaba ko kyama tsakanin mu al'ummar Najeriya, musamman ma Hausawa da Anyamurai, saboda an ce wata Anyamura ne take wannan abu da wani kuma wanda ba musulmi ba wanda yake wannan daga Bagwaro. To kalwa ɗaya shi ke ɓata miya.
Tuni dai aka damƙa yaran su bakwai da aka dawo da sunan Bauchi zuwa hannun iyayensu.
RFI.
To an gaishe da Ibrahim Goje da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Usman Abubakar mai shekaru 12 da haihuwa kuma ɗaya daga cikin yaran da aka ceto.
Na fito daga gida ba mu zuwa makaranta ranar Alhamis. To sai na ga wata mata ta kira ni ga leda ya miƙa ma wani mutum a cikin mota. Ina miƙa masa sai ya kama ni ya sa ni a mota. Ban san yadda dai muka tafi ba.
To bayan ya saka a cikin mota, ya kai ka wani gida ne ko Ya aka yi?
Wani ɗaki suka kai mu. Sai kullum ina tunanin zan tafi gida, ina so in ga mamana da babana da ƙannena.
To ya rayuwa take a hannun wayannan mutane kan abin da ya shafi abinci da maganar ko wanka da sauran abubuwa dai na rayuwa, ya suke barin ku yi?
Ana cin abinci, ana raba shinkafa da safe, kuma teba.
Ka zauna na tsawon lokaci a hannunsu, yau gashi ka dawo Bauchi kana hannun gida hannun iyayenka, ya aka yi ka dawo Bauchi nan?
Wata rana ana zaune muna jin wani hayaniya a wani gida, sai muka leƙo, sai muka ga wata mata ta kulle gida da sauri, sai muka ga 'yan sanda sun ɓalla ƙofar sun shigo, sai suka cece mu suka dawo da mu gida.
To da aka dawo da kai gida ya kaje a zuciyanka yau da aka ce gashi ka dawo cikin 'yan uwanka?
Na ji daɗi, iyayena masu kai murna, ƙannena masu kai murna, na ji daɗi.
Me ya saƙonka ga sauran yara 'yan uwanka kan abin da ya shafi tsaron lafiyansu da kuma rayuwarsu?
Duk wanda suka ga ba su san sa ba, kar su je gurinsa saboda su kula da rayuwarsu.
Da za mu farka mu gyara, za mu daina kuka. Me ya faru ya faru ne arewa, martabobin arewa ya suke zubewa. Ɗaukakar arewa tana ta dakushewa, ci gaban arewa yana ta durƙushewa. Matsaloli yau sun da baibaye arewa, garkuwar mutane ana ta sungumewa. Masu bindiga daɗi na ta karkashewa, yan fashi makami hanya suke tarewa.
To Ali Jita da mukarrabansa kenan kuka saurara cikin waƙar Arewa Mu Farka. Da fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Abdullahi, jami'i a ƙungiyar kare haƙƙin yara da mata ke jihar Bauchi.
A mafi akasari za ka samu akwai sakaci a wasu lokuta ta yanda ɓata gari suke samun dama su yi wuf ko awon gaba da irin wa'annan yara wanda akan je a ci musu zarafi. Babban cin zarafi shine ɓarewa mutum fatarsa, misali a yaye shi, a cire shi daga abin da aka same shi a kai na abin da iyayensa suka haife shi suke neman su gina shi a kai na tarbiyya, na al'ada, na addini, na harshe da ma kasantuwansa a matsayin ɗan adam. Wannan cin zarafi ne mafi ƙololuwa da za a yi ma ɗan adam. Abin da kawai ya fi shi zafi shine a kashe shi. To bayan shi faɗakar da iyaye da muke yi, muna nan muna ƙoƙari wajen haɗa kai da jami'an tsaro na kai musu lokacin da aka samu wata irin wannan.
Ƙungiyoyi irin naku suna da haƙƙi na kare irin waɗannan abubuwa. Ko za ka mana tsokaci akan ya zuwa yanzu wani irin rawa kuke takawa don ganin cewa irin wannan matsala ba ta ci gaba ba?
To muna amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen isar da irin wa'annan saƙonni da wayar da kai, kuma da yake muna da haɗaka da ƙungiyoyi musamman a arewacin Najeriya. A lokacin da muka samu irin wannan cikiya, mukan aika da wannan saƙonni cewa ga abin da ya faru a wuri kaza, kuma ga irin mutumin da ya ɓata, ga shekarunsa, ga kalarsa da sauransu. To yakan sanya a barbaza, wanda kuma a lokuta da dama cikin yardan Ubangiji akan yi dace da kama irin wanda suka yi wannan aika-aika. Abin da ya kamata babba wanda muke nema a wurin hukumomi domin
Shine dama shine tambaya ta gaba.
ya zamana izina, don kusan muna zama ne na gandun daji, kuma yawaitan wannan abun yana nuna cewa babu tsatsauran mataki da ake ɗauka, don in akwai gani ga wani zai iya zama wato ya ishi wani tsoron Allah. Don haka muke ganin cewa akwai ganganci ko sakaci a ɓangaren hukumomi. Ya kamata a tabbatar an ɗauki wato matakai na musamman wajen gaggauta gabatar da irin wa'annan a gaban kotuna, kuma a yi ƙoƙari kotuna su ba su wato hukunci mai tsauri. Don a ɓangaren iyaye, gwamma a ce maka gagawan ɗanka ma wani sa'in kan irin wannan ɓatan bakatantan da zai je ya komo ya zama maka annoba.